Maudu'i na farko shine maudu'in almajirci, wato maudu'in almajirci da abin da ake tattaunawa a kansa da halin da ake ciki a wannan zamanin akan matsalan almajirci. Mun sani a mataki ba ɓoye ba ne ga kowa matakin da gwamnoni suka ɗauka na arewa akan hana almajirci. Muna masu kyautata musu zato, ba mu munanta musu zato, musamman a cikinsu mun sani akwai masu ƙoƙari ƙwarai wajen su ga sun inganta rayuwan talakawansu. To wannan matakin da suka ɗauka, illa muna ganin cewan akwai kuskure, ya ginu akan kuskure saboda dalilai da dama. Na farko, abin da muke yawan faɗi cewa waɗannan yaran da ake gani a titi suna bara, su kowa yake damuwa da ganin su akan titi suna bara, ya kamata mu gane cewa waɗannan yaran fa ba wai dukansu ne yaran makarantun Alkur'ani ba. Da dama daga cikinsu yara ne waɗanda wato mun sani a tun kafin dai wannan yanayin ana yi, amma yanzu ko daga jin daga ina suke fitowa, dama ana fitowa da adadi mai yawa daga wani sassan ƙasan nan zuwa wani sashin ƙasan nan saboda zuwa a nemi abin da za a ci, saboda kuncin rayuwa da tsananin talauci da mutane suke ciki. To a ƙa'ida wannan fitowan mutane sukan fito ne wanda suka kai ƙarfin da za su iya sana'a galiban. To amma yanzu saboda halin rashin tsaro da dalilai da dama ya haɗu, abubuwa da yawa sun haɗu, ga talauci, ga masu gudun hijira, ga dalilai da yawa. Saboda haka yanzu duk wanda yake zuwa wasu ƙasashe wanda suka ci gaba zai ga mutane irin wanda suka fito a garuruwan da ake yaƙi da ke da tashin hankali, da kaga yaro ɗan ƙarami yana bara, yana zuwa kusa da kai ma zai ce shi ɗan ƙasa kaza, zai ambaci sunan ƙasansa, zaka samu ƙasa ne wanda babu kwanciyar hankali. Domin san a ƙasar nan akwai wasu sassa wanda akwai wannan irin rashin kwanciyar hankali, ya sa dole yara ƙanana za su fito su shigo gari su ta yawo suna bara. Saboda haka waɗanda ake gani kamar yadda kuma da dama daga waɗanda suke baran ma, da dama daga waɗanda suke baran a ba wai ma kuma baki bane. Da yawa daga ciki kuma yaran gari ne ma suke amfani da wannan daman su ma saboda halin da suke ciki suna fitowa suna barace-barace. Don haka ya kamata mu gane cewa matsalar nan matsala ce ta talauci ba. Ba wani wanda zai ɗauki kwano yana bara alhali yana da yadda zai iya sami abin da zai ci. Kuma idan har gwamnati za ta yi tunanin ta kyautata wa ɗaliban makarantar boko, ta yi tunanin cewa ai yunwa yana sa su kasa karatu, su kasa gane karatu, don haka bari in sun zo makaranta a ba su abinci. So an gane ashe yunwa na hana wasu yara, kuma aka ce da aka fara ba da abincin yara adadin masu zuwa makarantan ya ƙaru ƙwarai da gaske. To tun da karatun nan dole ne akan kowa, to sai a duba ya za a yi su ma waɗancan a taimake su a inganta rayuwansu. Ba mu kokonto idan rayuwansu ta inganta, rayuwan iyayensu ta inganta, wannan zahirar ta barace-barace akan titi za ta kau insha Allahu. Abu.